أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da yawa ‘yan uwa suna yawan tambaya na abubuwan da yake da alaka da at-tasawuful Islami, wanda wani ɗan uwa daga cikin wato masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama mazaunin Argungu ya nemi na yi wani takaitaccen bayani akan wato zuciya da kuma wato cutukan da yake damun zuciya. To alal haƙiƙa wannan wani abu ne mai girma mai faɗi ƙwarai da gaske, amma kuma akwai abubuwa waɗanda suke da ab'ad wanda saninsu sai mutum da yake da zurfin ilimi yake da zurfin ma'arifa. Amma akwai abubuwa basit wanda suke kusa-kusa wanda mutum zai iya fahimtar su cikin karatu ko ya fahimce su cikin wato darussa ko ya fahimce su cikin sairi irin na sufanci. To a taƙaice bayanin da zan yi a taƙaice akan wannan wato abin da na rubuta ma 'yan uwa shine zuciya da cututtukan zuciya. Zuciya ɗaya ne daga cikin matakai, ko in ce shine arra'as a cikin wato halittan ɗan adam gaba ɗaya. Zuciya shine shugaba cikin ɗan adam gaba ɗaya. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cikin hadisin Nu'man ibn Bashir, ala inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa iza fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalb. A jiki akwai tsokan da in ya gyaru duk jiki ya gyaru, idan ya lalace duk jiki ma ya lalace. Haka Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya sifanta zuciya da wani abu ne wanda sai mutum ya samu kuɓuta a wannan fagen sannan ya samu kuɓuta cikin sauran ayyukansa. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Ranan da dukiya da 'ya'ya ba za su yi amfani ba sai wanda ya zo ma Allah da zuciya kuɓutaccen zuciya. A wani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakinna ma yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah ya bai duban kamanninku, Allah bai duban wato kyanku ko dukiyanku, a'a Allah yana duban zuciyanku ne, kuma Allah yana duban ayyukanku ne. Shi yasa zuciya ita ce mahallu nazarillahi ta'ala, wato mahallin da mutum yake ganin wato Ubangiji, ya ga ayoyin Ubangiji, mahalli ne da mutum yake faɗaka ko mutum ya zamo ya rafkana dukka gaba ɗaya. To a taƙaice zuciya gyaruwanta shine gyaruwan komai. Mutum yana da sairi ƙwaya uku zuwa ga Allah ta'ala. Akwai sairun nafsi, shine tafiya na kowa da kowa, da musulmi da kafirai duka cina cikin wannan tafiya. Akwai sairul qalbi, tafiya irin na zuciya, wadda zuciya ne za a rawada ta a mata training, a bata riyada domin ta karɓi haske na Ubangiji. Tafiya na uku kuma shine sairul ruhi, tafiya spiritually. Tafiya na huɗu kuma shine sairul sirri. Amma a taƙaice duka almarkazul jami' wanda ya tara ko ina da ko ina shine zuciya. Sabila da zuciya shine shugaba cikin ɗan adam gaba ɗaya. Idan muka duba littafin Al-Munqizu min ad-Dalal na al-Imam Hujjatul Islam al-Ghazali, yayi babi guda. Wannan babin sunansa Al-Qalbu wa Askaruhu, zuciya da rundunan zuciya. Zuciya a jikin ɗan adam shine sarki, wanda yake wazirinsa shine hankali, harce kuma shine sakatarensa. Sauran gaɓoɓi su ne kuma ra'iya, ma'ana su ne wanda ake shugabantansu gaba ɗaya. Lokacin da zuciya ya saƙa al'amari, to zai tura shi ma hankali, hankali shine wazirinsa. Idan Allah ya sa wannan hankali an ba shi ilimi ya ilimantu ƙwarai da gaske, to hankalin zai auna ya ga wannan abu ya dace ko bai dace ba, ya yi ko bai yi ba, sabila da zuciya shi ba abin da ya sani idan ba soyayya ba. Idan yana son abu kawai tafiya yake yi. To idan aka turo ma hankali, hankali sai ya auna ya ce wannan abun good ya yi, shi kenan sai ya mayar da shi wa zuciya, sai zuciya ta karɓa, sai ta yi umarni da shi ma sauran gaɓoɓi duka su aikata. Idan kuma aka yi rashin dace, mutum baya da ilimi da yawa, ma'ana ko mutum jahili ne, to zuciya in ta shirya abu kawai ta tura ma hankali, To hankalin baya da ilimin da zai gane baki ko fari ko sauransu, kawai sai ya biye ma zuciya akan soyayya, shikenan sai gaba ɗaya ɗan adam ya halaka. Shi yasa menene al-Alusi yake cewa malikun yuwaziruhul hija fa in yakun hadara al-malika waziru sirkin yu'dadi. Wato shi jiki gaba ɗaya hankali ne, ko shi zuciya shine shugaba, hankali shine yake wazirantakansa. Idan Allah ya ba wa mutum waziri na gari, sai ya zamanto ya samu nagartan shugabanci. Shine hadisin da manzon Allah yake cewa idza arada Allahu bi malikin khairan ikhtara lahu wazira sidqin. In Allah yana son bawa wato sarki da alkhairi, sai ya zaba masa waziri adali. Idan ya manta ya tuna masa, idan ya kauce ya daidaitar da shi. To shi zuciya a jikin mutum shine shugaba, dan haka ake so zuciya ya zamanto ya samu kyakkyawan training wajen tafiya zuwa ga Allah ta'ala. Shi yasa menene al-Busiri yake faɗi cikin Alburda babu tahzir an hawan nafsi, yake cewa fasirif hawa hawa hazir an tuwalliyahu innal hawa ma tawalla yusmi aw yasmi. Ka tsorace ma san zuciya, san zuciya da san rai idan ya aure ka gaba ɗaya, to shikenan ka halaka. Ma'ana idan dai har ya zamanto zuciyanka wato ranka san rai ya mallaki zuciyanka, to shikenan kawai kullum baka da yanda za ka yi sai dai ka yi ta bin son ranka, da kana so da baka so za ka yi ta bin son ranka, da ka yi ta bin kawai abin da rai ta tsara maka. Amma idan zuciya ya zauna a shugabansa, rai ya zamo yana bibiyansa ne, to da a samu sassauci cikin al'amura. Shi yasa masana suke cewa ko nau'o'i irin na saɓon Allah, akwai yanda mutum zai yi ya gane nau'in saɓon Allah da ya auri ransa da nau'in saɓon Allah da kuma wato aridi ne na shaiɗan da ya budulto masa da shi. Nau'in saɓon da ya auri ranka wanda ka saba da shi kake yin sa kullum kullum, wannan ba shaiɗan ba ne yake kawo maka shi, zuci ranka ne ya auri wannan saɓon. Idan baka yi ba, ba za ka ji daɗi ba. Za mu ga haka kamar masu shaye-shaye, kamar masu zinace-zinace, kamar masu neman matan banza, kamar masu luwaɗi, kamar masu zaka ga wani abu ne wanda ya auri zuciyansu. Don haka ba wai shaiɗan ne yake tallato musu wannan abun ba, a'a zuciyansu ma ita kanta wata shaiɗan ce mai zaman kanta. Sabila da zuciya ta fi shaiɗan hatsari, ko in ce rai ya fi shaiɗan hatsari, domin lokacin da shaiɗan ya saba ma Allah, Allah ya ce masa ya sujada ma Annabi Adamu yake yin sujada, ai a lokacin ba wani shaiɗan. A lokacin shaiɗaninsa shine ransa, rai shine shaiɗaninsa a wannan lokacin. To abinda mutum zai kiyaye shine domin ya kiyaye zuciyansa, zuciyansa ya zama tana tafiya akan kyakkyawan gwadabe. Na farko, zukata kashi uku ne, kamar yadda Ibnul Qayyim ya karkasa su. Mu duba Alwabilus Sayyib, za mu ga irin bayanai daban-daban. Akwai zuciya alqalbus salim, zuciya kubucacce. Sannan kuma da akwai zuciya wato alqalbul mayyit, zuciyan da ya riga ya mutu. Sannan kuma akwai zuciya wanda yana rayuwa amma kuma yana da illoli. Abinda za mu riƙe a nan shine akwai mucaccen zuciya, akwai rayayyen zuciya. Zuciyan da yake rayuwa shine zuciyan da yake karɓan haske daga gurin Allah. Allah yana faɗa mana akwai zuciyan da in ta mutu gaba ɗaya ma za a bicar da hasken wannan zuciyan, ba ta fuskantar Ubangiji kwata-kwata. Ishraq na hasken Ubangiji ba zai shiga wannan zuciyan ba. Allah yana faɗa mana dangane da wanda suke da girman kai akan ayoyin Allah, sa'asrifu an ayati allazina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaqqi wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa in yaraw sabilal ghayyi yattakhizuhu sabilan wa in yaraw sabilal rushdi la yattakhizuhu sabila. Allah ce za mu kautar da waɗanda suke da girman kai ga barin ayoyinmu. Ma'anan girman kai shine girman kai ma umarnin Allah. Allah ya ce kaza, ka yi ta'ajruf ma Ubangiji, ka yi girman kai. To zuciyan da take rayuwa ita ce zuciyan da ta yi al-iqbalu ala Allah ta'ala, ta fiskanci Allah ta'ala, ta tsarkake ayyukanta ma Allah ta'ala. Wannan zuciyan tana da riƙa, tana da taushi, tana da laushi, ta yanda in wani abu ya faru zuciyan mutum zai yi ta kuka, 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 sabila da ainihin kuka riƙa na zuciya ne yake sa mutum ya yi kuka. Idan mutum ya ga ya kai wani matakin da baya iya yin kuka, to zuciyarsa ne tana da tauri, ta ƙeƙashe. Amma zuciya idan tana da laushi ƙwarai da gaske, to za ka ga mutum abu kaɗan na abubuwan da ya shafi alakansa da Ubangiji zai saka shi kuka, tsoron Ubangiji zai saka shi kuka, tafakkuri cikin Ubangiji zai saka shi kuka da sauransu. Wannan duka alamomi ne na rayuwar zuciya.
Mutum ya ga yana yawan kuka, yana yawan tunawa da Ubangiji. Sannan yana daga cikin alamomi na rayuwar zuciya, wato kana jin lazzatul munajati wal unsi ma Allah ta'ala, daɗin ganawa da Allah da kuma kewa da Allah ta'ala. Ma'ana idan baka yi ibada ba ka ji hankalinka ya rabu da kai, kamar ma'ana lokacin sallah yayi ka ji baka da nutsuwa, baka da nutsuwa kwata-kwata sai ka yi sallah. Wannan yana daga cikin alamar rayuwar zuciya. Kamar misali ka aikata wani saɓo, sai ka ji saɓon yana ta damun ka, kana ta shiga damuwa, ka gagara nutsuwa tunda ka aikata wannan saɓon. Wannan yana daga cikin alamar zuciyanka yana rayuwa. To abubuwan da suke nuna alamomin rayuwar zuciya suna da yawa, amma babban dalilin da zai sa zuciya ta rayu rayuwa babba shine zuciya ta mance da kowa idan ba Allah ba. Shine Ibnu Ata yake cewa kaifa yashriqu qalbun suwarul akwani muntabi'atun fi mir'atihi, am kaifa yarhalu ila Allah wa huwa mukabbalun bi shahawatihi, am kaifa yarju an yadkhula hadarata Allah wa huwa lam yatub min janabati ghaflatihi, ko lam yatatahhar min janabati ghaflatihi, am kaifa yarju an yafhama daqa'iq al-asrari wa huwa lam yatub min hafawatihi. Yace yaya za a yi kaifa yashriqu qalbun suwarul akwani muntabi'atun fi mir'ati, yaya da a yi zuciya yayi haske, zuciyan da ya shiga da tunanin, ya shagala, ya cika da tunanin halittu, kana tunanin rayuwa, kana tunanin makiya, kana tunanin wane ne mai taimaka min, kana tunanin mutane da kake da ya cika zuciyanka, to ba dai bari zuciyanka ya samu al-ishraq daga hadaran Ubangiji ba. Haka kuma babu yanda za ka yi ka shiga hadaran Ubangiji baka tuba daga janaba na rafkanuwa ba. Kullum kana rafkane, ka mance da Allah, ka mance da mutuwa, ka mance da yau da gobe, yau da gobe yanda take jujjuyawa. To wannan ba yanda da ai mutum ya shiga hadaran Ubangiji. Kuma mutum ba zai fahimci da qa'iqul asrar, ɓoyayyun asirai na zuciya irin wanda Allah yake ba ma'arifai na mukashafa da abin da Allah yake ba ma'arifai na alwaridatu, babu yadda za a yi mutum ya fahimci haka bayan mutum bai tuba daga ƙananun laifuka ba. Ma'ana mutum yana daga alamar rayuwar zuciya ya zama komin kashin laifi yana ganin girman wannan laifin, komin kashin laifi. Haka idan abu mai kyau ne komin kankantarsa yana ganin girman wannan abu. In abu na lada ne ba zai ce wannan dan kankani ne babu yawa ba. A'a, manzon Allah ya ce ittaqillaha wala tahqiranna min al-ma'ruf shay'an walau an tufraga min dalwika fi ina'il mustasqi wa in ahad wa in imru'un shatamaka wa ayyaraka bima laysa fika fala tu'ayyirhu bima huwa fihi wa da'ahu wa baluhu alayhi wa ajruhu laka. Hadisin nan dai mai tsawo wanda manzon Allah ya ce kar ka raina abu mai kyau komin kashin sa, kuma kar ka raina abu mummuna ko mun kashin sa. Babban darasi akan raina abu mai kyau, baka san da wani aiki Allah zai ji kanka ba kwata kwata. Baka san kila ala hala Allah Ubangiji zai gafarta maka ya ji kanka ya saka a aljanna dalilin ruwa fiyo wata da ka ɗauka ka bawa mai bara, baka sani ba. Ko dalilin ruwa da wani ya zo ya ce dan Allah ina jin ishi, ko da ku taimaka min da ruwa, ka ɗibi ruwa ka bashi, baka sani ba. Baka sani ba kila ma ko da yan ɓarin dabino, duk tarin ayyukanka Allah wani dabino ne da ka bayar ƙwaya ɗaya dalilin wannan Allah zai ji kanka ba. Ko kaga kazanta akan hanya ka kawa. Saboda haka ba a raina kyakkyawa, sannan kuma ba a raina mene, ba a raina mummuna. Mummuna ko mun kashin sa baka san da ga labari nan na kissan matan da ta azabtar da kyanwa, mai ibada ne, mai azumi ne, amma saboda azabtar da kyanwa da ta yi Allah Ubangiji ya saka ta a wuta. Ga kissa nan na karuwa da ta shayar da kare, ga irin laifinta na karuwanci, amma Allah Ubangiji ya gafarta mata. To ba a raina laifi kuma ba a raina kyakkyawa. Mutum ya zamanto ko da yaushe yana cikin al-yaqazatu ma Allah ta'ala, faɗakan zuciya, zuciyarsa yana faɗake, yana tunawa da Allah ta'ala. Wannan duk yana daga cikin alamomi irin na rayuwar zuciya. To yana daga cikin alamomin da zaka gane cewa zuciyanka ta mutu gaba ɗaya shine baraka ji tunanin komai ba in ka saba ma Allah. Baka tuna komai, baka jin bakin ciki, baka jin bacin rai. In ka saba ma Allah kawai shikenan. In baka yi sallah ba baka damu ba shikenan kawai. Idan ka ci haramun baka damu ba shikenan. Baka tunawa da tashin alkiyama, baka tunawa da mutuwa, baka tunawa da tsayuwan hisabi, baka tunawa da kwanciyar kabari. Wannan alama ne na zuciyanka ya mutu gaba ɗaya. To mutuwan zuciya babban ciwo ne. Dan haka Ibn al-Qayyim a wa'innan kashe-kashen ya ce akwai zuciya as-salim, wanda Allah ce illa man atallaha bi qalbin salim. Akwai zuciya macecce wanda ba ta fahimtan komai, duk wa'azin da aka mata ba za ta fahimta ba. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yabsiruna biha wa lahum azanun la yasma'una biha ulaika kalan'ami bal hum adall.
Sannan akwai kuma zuciya wanda wannan zuciyan ba salimin zuciya ba ne, ma'ana zuciya ne mai bin Allah, amma zuciya ne da yana da illoli. Ma'ana kana saɓon Allah, amma kuma kana jin raɗaɗi idan ka tuna da saɓon Allah da kai, kana jin baƙin ciki in ka tuna da saɓon Allah da kai, kakan tuna da Allah wani lokaci ka yi kuka, wani lokaci kuma sai rai ya ɗauke ka ka je ka aikata saɓo, daga baya ka zo ka yi ta tuba. To wannan duka yana da magani, mutum zai iya magance waɗannan cututtuka. Ma dama zuciyanka ba rafkana ta yi gaba ɗaya, hasken ta ya buce, ta zamo ba ta tuna Allah ba kwata-kwata, ba ta tuna Allah ba kwata-kwata. Ma dama zuciyanka yana motsawa, wata ranka aikata laifi, wata ranka ya daidai, to da akwai yanda za ka yi ka magance waɗannan matsaloli ɗin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda kyawawan ayyukansa suka faranta masa rai, munanan ayyukansa suka bakanta masa rai, to ya san cewa shi mumini ne. Ma'ana alama ne na rayuwar zuciya. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa ka aikata saɓo wani lokaci, sai kuma wani lokaci ka koma cikin aikata wannan saɓon, ba yana nufin cewa kai ɗin nan gaba ɗaya zuciyanka ya mutu, kai ba mumini ba ne. A'a, lokacin da kake aikata wannan saɓon ne aka cire maka rigan imani gaba ɗaya. La yazni zani hina yazni wa huwa mu'minun, wa la yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min. Mai zina baya yin zina yana mumini, sai an cire masa imani. Barawo baya yin sata wato yana mumini, sai an zare imaninsa sai yayi wannan sata ɗin nasa. To amma da akwai wani abu wanda ya kamata mutane su kiyaye shi wajen maimaita saɓon Allah. Akwai abin da suke ce masa al-israr, akwai abin da suke ce masa at-takrar. Al-israr shine ka toge akan laifi kullum kullum, ya zama cinka da shanka. In ka zo kana istighfar ma istighfarin ƙarya kake yi, kawai da ka gama istighfarin ne ka je ka sake aikata wannan laifin. Wannan sunansa al-israr. Wannan al-israr ɗin mummunan ciwo ne da ana tsorace ma mai wannan ciwon ya mutu yana aikata saɓon Allah kuma baya da imani. Ma'ana kamar yadda saɓon Allah cin ka da shanka ko da yaushe, kawai kuma sai ka zo ka ɗauki talbi kana astaghfirullah astaghfirullah, amma istighfarin ba har cikin zuciyanka ba, kawai kana istighfarin ne dai kawai ka faɗe shi a baki, zuciyanka bai gaskata ba. Ainihin tuba shine annadamu alama fata wan niyyatu alla ya'uda ila zambin fima baqiya alaihi min umrihi. Kai nadama akan abin da ya shige, kuma kai niyyan ba za ka sake aikata wannan laifin ba cikin abin da ya maka saura daga cikin rayuwanka. To lallai ya kamata mu kula al-israr, togewa akan laifi. Shan giya ka gagara bari, zina ka gagara bari, sata ka gagara bari, wannan sunansa al-israr. Kuma kar ka laƙa ma shedan, ba shedan ba ne, kai ne ka ɗaura kanka akan wannan aikin, wannan aikin kuma ya bi rayuwanka, ya bi jinin jikinka. Albusiri ya gama faɗa mana, ya ce malli bi raddi jimahin min gawayati haka ma turaddu jimahul kaili bil lujumi, wan nafsu kattifili in tuhmilhu shabba ala hubbir rada'i wa in tafdimhu yanfatimi. Shi rai kaman jinjiri ne, duk yanda kamar rainin shi haka zai girma. In ka raini ranka akan yawan ibadan Allah, haka zai girma da ibada. In ka raini kanka akan yawan saban Allah, haka zaka girma kana sabo kuma ka gagara barin wannan sabon. Dan haka al-israr mummunan ciwo ne, shine togewa akan laifi. Amma akwai at-takrar. At-takrar shine ka aikata laifi, washi gari sai ka fi ƙarfi, wato zuciyanka tafi ƙarfinka, ka zo ka sake aikata wannan laifin, sai ka zo ka sake tuba, ka yi kuka ka ce Allah na tuba. Wani lokaci daban sai ka zo kuma bayan ka yi tuba, at-taubatun nasu, tuba mai kyau ka yi, amma sai ka zo ka sake samun kanka cikin aikata wannan laifin. Wannan sunansa ba al-israr ba, sunansa at-takrar. Manzon Allah kuma ya ce ma dama mutum yana tuba duk rana, to lallai bai zamo al-musirru ba. Ma asarra man istaghfara walau ada fil yawmi mi'ata marra. Wanda idan yayi laifi zai zo yayi istighfaru, ko da ya maimaita laifin so 100, ko da ya maimaita laifin so 100, sunansa ba al-israr ba. Ma'ana daga ran da ka fara jin cewa ni fa ba zan iya barin wannan ba, Allah ba zai iya gafarta min ba, to lokacin shikenan ka gama tafasa, ka ƙone. Sabila da ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu iza zakarani, fa in zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, wa in zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin min mala'ihi. To kar ka taba jin cewa na zo gejin da Allah ba zai karɓe ni ba. A duk laifin da kai ka zo ka dukufa kai istighfari. Amma sharaɗin istighfari din shine wanniyatu Allah ya'uda ila zambin fi ma baqiya alaihi min umri, ko ila zambihi fi ma baqiya alaihi min umri. Kai niyan ba za ka dawo kan wannan laifin ba. Zuciyanka tana faɗa, harcenka na faɗa, ba harcenka yana faɗa zuciyanka yana ƙaryatawa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya ce astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilaihi, ya faɗa sau uku da safe, ya faɗa da yamma sau uku, to baya da wani zunubin da zai yi masa saura a rayuwa. Astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilaihi, ka faɗa sau uku da safe, duk zunubin ka na dare an goge. Ka faɗa sau uku da daddare, duk zunubin da kai da rana an goge maka shi gabaki ɗaya. Kaga wannan ingantaccen hadisi ne wanda gara ɓasa ne ga duk wanda yake son ya tsira daga aikata laifuka kuma ya samu wanki daga daudan zunubinsa. Ga wani nan ingantaccen asari da manzon Allah sallallahu Abdullahi ibn Abbas mawqufi yake cewa duk wanda yake maimaita Allahumma maghfiratuka awsa'u min zunubi wa rahmatuka arja indi min amali, yana yawan maimaita wannan sau uku uku bayan kowace sallah, Allah zai gafarta masa zunubansa. Har zunubin da ya ta'azzara yake ganin wannan zunubin ba za a iya karɓa na ba, Allah Ubangiji zai gafarta wannan zunubin. Allah zai gafarta wannan zunubin. To akwai kuma nau'o'i irin na al-ma'surat daga wato addu'o'in magabata, irin misali irin nau'o'in istighfar da suke cikin dalailul khairati, Allahumma inna li zunuban fima baini wa bainaka wa zunuban fima baini wa baina khalqika, Allahumma ma kana laka minha faghfirhu wa ma kana min hali khalqika fatuhammilhu anni wagnini bi fadlika innaka wasi'ul maghfira, Allahumma nawwir bil ilmi qalbi wasta'mal bi ta'atika badani wa khallis min al fitani sirri washghal bil i'tibari fikri wa qini sharra wasawis ash-shaytani wa'jirni minhu ya rahmanu hatta la yakuna lahu alayya sultan. Nau'o'in waɗannan addu'o'in sukan saka mutum ya samu al-ishraq a zuciyarsa, hasken zuciya, kuma mutum ya samu kabuli a gurin Allah ta'ala. Ko kuwa nau'o'in istighfarin da aka rawaita na Sayyiduna Khidr alaihi salam, wanda yana nan a cikin Miftahus Sa'adatil Abadiyya, an kawo shi an nakalto shi, Allahumma inni astaghfiruka min kulli dhanbin tubtu ilayka minhu summa uttu fihi, wa astaghfiruka min kulli ma wa'adtuka bihi min nafsi thumma lam ufi laka bihi, wa astaghfiruka min kulli amalin aradtu bihi wajhaka fa khaladani fihi ghayruka, wa astaghfiruka min kulli dhanbin aznabtuhu fi diya'in nahari aw sawadil layli aw sirrin aw alaniyatin aw mala'in aw khala'in ya halim. Waɗannan addu'o'i ne masu girma. To kullum mutum ya zamo yana cikin fafutuka na neman abin da zai kusanci Allah da shi. A ƙarshe abin da zan lakhasa mana dangane da wannan darasi shine, daga lokacin da zuciyanka ta ƙeƙashe ka bar tuba daga laifukanka, daga lokacin da zuciyanka ta ƙeƙashe ka bar fuskantar Ubangijinka, baka jin haske yana sauka a zuciyanka, imani baka jin na ƙaruwa, baka jin tausayi yana sauka a zuciyanka, tunani yana sauka a zuciyanka, ka ji tafakkuri wani lokacin ka ji kaman an cire ka daga duniya, ka samu al'uzla ko al-ghurba, ka ji kaman ka bar duniya, to gaskiya alama ne na zuciyanka ba ta rayuwa. Kuma yana daga cikin alamomin zuciya ba ta rayuwa kaga an wato kayan ku ga barin nau'o'in mafarkayya da salihan abubuwa. Amma duk lokacin da kaga kana yawan mafarkin salihai, kana mafarkin matattu magabata na ƙwarai hakan nan, kana haɗuwa da ma'asharul arwah na matattu, to alama ne na zuciyanka yana rayuwa, zuciyanka yana al'imbisaq, zuciyanka yana tafiya, zuciyanka ruhinka yana shiga cikin arwah. Amma daga lokacin da kaga idan ka kwanta sai dai kai mafarkin maciji ko kai mafarkin bala'o'i da sauransu. Eh, mumini zai iya irin waɗannan mafarkin, amma mafi yawa wanda zuciyarsa take da alaka da Ubangiji babu abin da zai na gani sai dai almubashirat, bisharori wanda zai na ganin su a mafarki na rahmomin Allah da kuma abubuwan da yake da alaka da Ubangiji Allah subhanahu wataala. Saboda haka wannan shine alaman zuciya na rayuwa. Amma mutum saboda ya san waɗannan abubuwan, ya koma kamar ɗalibin ilimi, ya koma al-munqizu min ad-dalal na al-Ghazali, zai gani yayi babe guda akan wannan. Sannan ya duba a cikin al-munqizu min ad-dalal din akwai wata risala da ya keɓance ta mai suna Kimiyya us-Sa'ada, shi ma in ya karanta ta zai fa'idantu sosai da abubuwan da suke da alaka da zuciya sosai. Kazalika Ayyuhal Walad, shi ma a ciki akwai abubuwan da suke da alaka da zuciya ƙwarai da gaske, wanda idan mutum ya koma zai je ya taras. Amma daga cutuka munana na zuciya, munanan cutuka na zuciya, babban cutar zuciya shine ka rafkana ga barin Allah, ka bar tuna haɗuwa da Allah, ka bar tuna mutuwa, ka bar tuna kwanciyan kabari. Wannan shine babban cutar zuciya. Babban cutar zuciya na biyu shine ka zalunci mutane ba zai dame ka ba kwata-kwata. Zuciyanka ya ƙeƙashe, in ka zalunci mutum ba za ka, in ka zo ka kwanta ba za ka iya tuna me da me da me na yi ba.
Zuciyanka kawai ta riga ta daskare kawai, baka tuna zaluncin da kai, baka tuna cutar wanda kai. To wannan yana daga cikin alama na mutuwan zuciya. Yana daga cikin alama na mutuwan zuciya tsananin hasada, wanda hasada mummunan ciwo ne, wanda duk wanda yake da hasada, menene wani daga cikin magabata yake cewa, isbir ala madadil hasudi ko fa inna sabraka qatilihi annaru ta'kulu ba'daha idza lam tajid ma ta'kulihi. To mahasadi, cutan hasada me wannan hasadan take ci? In dai kana da hasada to cutan kai za ta cinye. Saboda magabata sun ce dukkan nau'o'in saɓon Allah babu saɓan da kana yin sa take za a azabtar da kai sai hasada. Sabila da kana ganin wani kana jin baƙin ciki a ranka, za a ƙona zuciyanka a azabtar da kai da abin da kai hasadan a kai. Saboda haka yana daga cikin munanan cutukan zuciya hasada, wanda hasada takan cinye mai shi ne. Yana daga cikin munanan cutukan zuciya ƙyashi, wanda tana cinye mai shi ne. Yana daga cikin munanan zuciya wato cutukan zuciya zari, zari ya zamanto baka ƙoshi, kana da zari da haɗama akan duniya. Wannan duka abubuwa ne wanda suna da alaƙa da mu koma zuwa ga Allah, mu koma zuwa ga albaqiyatu salihatu wanda muka samu daga sunnan manzon Allah, mu koma zuwa ga almasurat na addu'o'in magabata. Wallahi da mu samu magungunan cutukan mu ƙwarai da gaske. Kuma ina fatan Allah Ubangiji ya warkar mana da cutukan zuciyarmu, Allah ya raya zukatanmu ta zamanto mahalli ne na ganin ayoyin Allah da kuma ganin hasken Ubangiji, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A gurguje muna hanyar tafiya ne muka ce za mu ba da wannan sako saboda muhimmancin saƙon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.